إن الحمد لله نعمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Na'am, yau mun yi babban bako, muna samun ziyara ga proprietor Markaz Ruhul Amin wanda ke da suna Sheikh Muhammad Awwal Hafiz. Ba da batin lokaci ba za mu ji abin da malam ya zo muna da shi, insha Allah. Kafin mu ci gaba, da za mu buɗe zaman da karatun Kur'ani. Za mu ji almajirai ɗaya wanda ake ce mai Salim Salis Sibawaihi. Falyatafaddal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأنا اخترتك فاستمع لما يوحى. إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني وأقم الصلاة لذكري. إن الساعة آتية أكاد أخفيها لتجزى كل نفس بما تسعى. فلا يصدنك عنها من لا يؤمن بها واتبع هواه فتردى. وما تلك بيمينك يا موسى؟ قال هي عصاي أتوكأ عليها وأهش بها على غنمي ولي فيها مآرب أخرى. قال ألقها يا موسى. فألقاها فإذا هي حية تسعى. قال خذها ولا تخف سنعيدها سيرتها الأولى.
Takbir. Yanzu za mu ji abin da malam kuma ya zo muna da shi. Falyatafaddal mashkur.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله نبي الإسلام سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. أما بعد. Ya ku yaran wannan makaranta mai albarka, bayan na gode ma Allah, ina muku sallama mujaddadan bayan na farko, ina ce muku assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dazu na ce Annabi Muhammadu, she kuka yi min rowan sallallahu alaihi wasallam, ko ku yi wasa da shi. Sallallahu alaihi wasallam babban riba ne, babban kaso ne ga musulmi. Lokacin da ka ji sunan Annabi Muhammad, ka ce sallallahu alaihi wasallam kuma da ƙarfi, kuma kana mai jin daɗin faɗi, ta wannan she baka rabo mai kyau.
Yau rana ta Juma'a rana ne na hutunku, sai na ce bari in kawo muku ziyara don in ji me za ku bani, sannan in kun bani yayi kyau sai ni ma in baku. I do you, you do me kenan, ko ba haka ba? Famastaqamu lakum fastaqimu lahum. Shi yasa in kun bani she ni man baku. Ta wannan shine abin da ya kawo ni yau. Ya ku shugabannin gobe, hopun gobe, mahaddatan littafin Allah, ko duniya ya so ko kata so, ku ne shugabannin gobe in Allah ya so ya yadda. Cikinku malamai, cikinku sarakai, cikinku attajirai, cikinku karakai, waɗanga duka Allah zai zabe ku da shi, domin ku da iyayenku duka kun doko niyya mai kyau, suka doki alkawali sun ware waɗanga kudade masu yawa don su dinga anin kula da ku, albashin ku taimaka ma kanku, ku kuma taimaka ma addininku, ya so ku je kiyama da ku da iyayenku duka ku samu aljanna. Allah ya mana haka, ku ce amin. Almajiran Markaz Ruhul Amin, kan ni in ba ku abin da na zo muku da shi, she ku kun ba ni wani abu cikin ababa da kuke anin nan da shi. To she sa cikinku ina son kamar mutum biyu ko uku haka, in ya yawa hudu, su ba ni ababa da su ma suke son nima in riba a ciki. Wane ne na farkonku? A Malam Riyan, kai za ka fara bani? Masha Allah, tabarakallah. Ta malam, ga almajirinka guda daga hannunsa, ko na gane sunan shi ban sani ba.
Sunan shi Rayyan Hussein.
Masha Allah.
التكبير.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا، ذلك الفوز العظيم. وقال تعالى: لقد تاب الله على النبي والمهاجرين والأنصار الذين اتبعوه في ساعة العسرة من بعد ما كاد يزيغ قلوب فريق منهم، ثم تاب عليهم إنه بهم رؤوف رحيم. وعلى الثلاثة الذين خلفوا حتى إذا ضاقت عليهم الأرض بما رحبت وضاقت عليهم أنفسهم وظنوا أن لا ملجأ من الله إلا إليه ثم تاب عليهم ليتوبوا إن الله هو التواب الرحيم.
Allahu akbar. Malam Rayyan ya bani manyan ayoyi masu kayatarwa. Allahu akbar.
Waɗanga ayoyi da ya karanta kusar guda uku, dukansu suna magana ne game da magabatan ƙwarai. In an ce magabatan ƙwarai, shine sahabban Annabi Muhammad sallallahu da annabawa da suka wuce da waɗanda suka zo bayansu da duk wani mutumin da ya mutu kan a ce an same mu a duniya na mutanen alkhairi, ya shiga cikin magabatan ƙwarai. Shi Allah ya ce wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansari har zuwa ƙarshe. Yace kaga waɗanda suka yi rigangeto, suka yi gaba-gaba, suka yi sadara a wurin karɓan imani da yadda da Annabi Muhammad sallallahu lokacin da ya zo da da'awa, yana kira zuwa ga Allah, kada a yi bautan wani Allah, a mika wuya a sallama ma Allah, a kadaita shi, a wanke shi ga barin shirka da kuma dukkan ragaggun ababa da mutum ma bai son a nufe shi da wannan. Shine Allah ke yabonsu, ya ce waɗannan 'yan farko da suka yi imani da shi na mutanen Makka, su ake ce ma almuhajirin. Mutanen Makka ya sunansu? Shi sa su ne minal muhajirina, ana nufin mutanen Makka wanda suka yi hijira, ai suka migrate kenan, suka bar anin kasansu da gidajensu, suka gudu suka je zuwa ga Madina domin ba kwanciyar hankali a gidajensu, ba dama su yi bauta, sai suka je can don su je su yi bauta. Kaga wannan shine kyauta da aka bani yau a wurin Rayyan, yana nuna mini waɗanga bayun Allah, Allah ya yarda da su, ya so su, ya musu tanadin aljanna wanda koramen ruwa suna kai da kawowa a cikin gidan nan na aljanna. She kaga za ka taka wani ruwa ne, ashe ba ruwa za ka taka ba, ashe kana tafiya kan gilasi ne, karkashinsa ne akwai ruwa. Wannan duka ba su dace da shi ba, she dai don wahala da suka yi ma musulunci. She sa in an zo ana alkhairi, in kai kuma ka zo gaba gaba cikin alkhairi, to kai kuma za ka dace da wannan. Kana tafiya makaranta, she ka ga wani fiya wata na aje kasa, ko ka ga wani kadu an aje kasa, ko wani kusa na aje kasa, ko wani abin da mutum ya taba zai ji masa ciwo, in ka share shi ko ka doke shi ga barin wurin, she kai ma ka samu irin ladan waɗannan mutane, ka shiga aljanna firi da kai da iyayenka ku huta a gidan aljanna. Ashe lalle kan yin alkhairi yana bar mutum ka zamo na ƙwarai, ka zamo abin so a wurin Ubangijin Allah madaukacin sarki. Wannan shine na farko cikin ababa da za ku bani. Na gode maka Malam Rayyan Hussein da waɗanga ayoyi da ka bani. Babu lokaci balle mu yi bayani kan waɗannan ayoyin nan duka. Ubangijin Allah ya mana muwafaka. To wane ne kuma na biyu cikin wayanda za su bani abin da nike buƙata? Na'am, masha Allah. Ba kuma kenan?
Ridwan Abdul Qadir.
Ridwan Abdul Qadir, masha Allah, tabarakallah.
التكبير.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Ridwan Abdulkadir, na fito garin London Edmonton. Malam Yankuri, ina son karanta waɗansu ayoyi waɗanda suke magana game da iyaye. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. صدق الله العظيم.
Masha Allah, masha Allah, masha Allah, tabarakallah. Allahu akbar. Allahu akbar. Malam Ridwan kuma ya bani aya masu kayatarwa waɗanda suke magana game da iyaye. Wallahi in kai da iyayenka kuka kare lafiya, buƙata ya biya. Kaka yaddan manka ta kira kaka ce ayi. In ka ce ayi, to ka fara mark mugun yaro cikin goshinka kenan.
In ka continue kana ce ma ummanka ayi ayi, ka sha wi. Ayi ayi, ka zama barawo. Ayi ayi, kan ka duba ana kwara maka block don ka zama barawo. Shi yasa umma da baba ba wasa da su. Su suka haife ka, suka anin duba ka, in kai ciwo su ne, in kana jin yunwa su ne, in za ka sai riga su ne, abinci su ne, fanka su ne, lantarki su ne, komi iyayenka ne. In kai baka samu ba, in hankalinka bai kwanta ba, hankalinsu bai kwanta ba. In kana ciwo suna ciwo, in kai lafiya su yi lafiya, in kai tafiya su ma sun yi tafiya, domin inda kake duka hankalinsu na kanka. Ridwan, jazakallahu khair, ya ce shi abin da zai bani kenan, ayoyi da ke magana game da iyaye. Allah kai ma iyayenmu albarka, ku ce amin. Iyayenmu wahala da suka yi kada ka sa ya je banza, ku ce amin. Allah kada ka sa iyayenmu su yi mana mugun addu'a, ku ce amin. Allah ya ba mu da iyayenmu aljanna, ku ce amin. To shi yasa Allah ya ce wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah. Allah ya riga hukunci ya gama, ya ce banda ni duk wanda za ka yi bauta duka ka yi wahala don ba riba. Amma ka bautaci ni Allah to akwai riba kuma za ka kare lafiya. To shi sa wannan shine abin lura da kula. Allah ya ce ku yi masa bauta, in kun gama yi masa bauta, wa bil walidaini ihsana, ku kyautata ma iyayenku. Magana mai kyau da manka da babanka kyautatawa ne. Yi ma manka da ubanka da mamanka biyayya kyautatawa ne. In suna son abu ka ba su kyautatawa ne. Yanzu an ba da hanya, ka je gida ka yi sallama, ka ga umma, ka sumbaci umma, ka ce eh umma na misinki, eh baba na misinka, alhamdulillah baba ka yi kyau, she shi mai ce masha Allah, na labari an ba da hanya ne, me kai? Na fito makaranta, wani sura ka kai? She ka nuna masa, she ka ce baba buga min ko ina in karanta maka domin na haddace surori kaza da kaza da kaza zuwa kaza. In babanka ya ji daɗin wannan, she Allah ya bar kai ma ka ji daɗi. Amma ba kai ma babanka haka ba, ka zama mugun yaro, ka zama fararan fararan, to shi kenan kai ka baro. Don kan ka zama mugun yaro yana fara wanda wani abu kankani, wani abincin wani ka daga, wani bisket ya leko cikin bag wani ka ja, wani pen wani ka je ka rubuta da shi ka kare ka yari, wani ka shiga wani kusfa wurin ba anin toilet, sai ka je ka yi toilet wurin ka aje, sai ka shiga inda ake wanka, sai ka je wurin nan kuma ka je ka anin aje burgan toilet ka baro, ka shiga classroom ka je ka yi fusari ka bar shi ka baro, ka fara zama mugun yaro kenan. Ka fita riganka don za ka buga ball, sai ka yari ko ina, ka fara zama mugun yaro kenan. Ba kai ma ummanka biyayya ba, ba ka girmama ummanka ba. Shi yasa Malam Ridwan mun gode maka, ka tuna mana wannan, mu duka za mu koma mu yi ma iyayenmu biyayya. Ku ce Allah ka taimaka mana mu yi musu biyayya. Amin. Masha Allah. To ina son mutum guda kuma ya bani lokacin shi kenan, she ni man ba ku abin da na zo da shi. Na'am, ga wani kuma daga hannu.
Sabir Murtada. At-takbir.
Masha Allah, tabarakallah.
Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam, yi hankuri, ina son karanta wadansu ayoyi game da sahabbai. Malam, yi hankuri, sai ka fassara muna.
Allahu akbar. Wai zai karanta wasu ayoyi ne game da sahabbai. Wai yana magana waɗannan ayoyi suna magana ne game da sahabbai, amma shi dai na son yi mai tafsirin ayoyin ne. Allahu akbar. Shi ya zama liman ya kare. Allahu akbar. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك تحت الشجرة فعلم ما في قلوبهم فأنزل السكينة عليهم وأثابهم فتحا قريبا ومغانم كثيرة يأخذونها وكان الله عزيزا حكيما.
Allahu akbar. Malam Sabir, Allah ya masa albarka, ku ce amin. Imam Sabir, Allah ya masa albarka, ku ce amin. Ya ce malam, na haddace wani sura, sai na ga wannan sura kamar yana batun sahabbai sahabbai haka, ina son amin bayani wannan aya. Ya ce laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubayyi'unaka tahta ash-shajara. Wannan aya ya sa duk wanda ya zagi anin sahabi duka kafiri ne, jahannama za shi. Duk wanda ya zagi sahabi ya kafirta kuma za shi jahannama. Domin lokacin shi da Allah suna tangarda kenan. Allah ya ce laqad radiyallah, ina rantsuwa da zati na ni Allah, na yi yarda da mumminai wani lokaci idh yubayi'unaka tahta shajara, a lokacin da suke dora hannunsu bisa kan hannunka ya kai manzo alaihi salatu wassalam, suka ce mu da kai ne ko mutuwa ko rayuwa, duk inda zaka sa kafa za mu sa kafa. Suka kawo hannayensu suka dibiya kan hannun manzon Allah, domin za su je yin ainihin umra ne. Wannan umran nan she Yahudawa ko mushrikai da ke Makka suka hana su shigowa. To wurin nan ne annabi ya yi bayani to a koma. To cikin wannan don kan a ce za koma, labari ya kai kamar an kashe manzon manzon Allah, don annabi ya aiki Uthman ibn Affan zuwa wurinsu a can. Da aka kai wurin she abin ya jinkirta kwanuka da yawa ba labari. To daga nan ne Ubangijin Allah madaukacin sarki ya ba su manzon Allah dama da sabai suka ce ba mu zo da niyan yaki ba, amma tun da ya kai ana kashin anin wanda manzo aike shi, to mun je mu yaki, ko da da hannu za mu yake su, su suna riƙa da wuka mun yake su. Wannan maganan nan ya faranta ma Allah rai, shi Allah ya saka musu ya ce wannan abin da kuka fada ya sa ni Ubangijin Allah sabai na yadda da ku gaba ɗaya. Kuma wanda Allah ya yadda da shi buƙata ya biya. Hal Allah ya yadda da kaka kare. Wata aya a Tauba Allah ya ce wa ridwanun min Allah akbar. Ya ce yaddan Allah yana da girma, ya fi komar girma. Na ga cikin girman shi Allah ya yadda da ka ya fi ka shiga aljanna daɗi da daraja. Yaddan Allah kurum. Don Allah ya ce wa ridwanu min Allah, shi ce akbaru. Amma aljanna shi ce wa idza ra'aita thamma ra'aita na'iman, shi ce wa mulkan kabira. Za ka gani aljanna kabira ne, amma yaddan Allah akbaru babba ne. Ashe babba ya ce na yadda da abu, lalle kan abin an gama. To tunda Allah ya yadda da abu, ba daidai ba ne ka zagi wannan abin. Shi yasa yaddan Allah da sabai da zagin da wasu anin aqidu ke yi ma anin waɗannan sabai, shi ya nuna cewa akwai bambanci tsakaninsu da Allah. Ma'ana Allah bai same su kan da yake so ba, Allah ya same su lalatattu. Na gode muku da wannan baiwa da kuka bani. To yanzu ni kuma zan zo da nawa abin da na kawo muku. Ku saurara, domin na kare magana ciki na iya yi tambaya, amma dan na karatu na yi tambaya ba kai za ka ba da jawabi ba. Amma sabon satin na zo muku ziyara irin haka, wanga karatun ga da zan baku, she na yi muku tambaya ciki sannan baku sabo. Wani irin amfani aka samu? Za ka dinga tunani. Shi yasa magana na da zai duka ka ku yi wasi da shi, ku sa mai jan ido, ku bi shi sannu a hankali. Taken magana na shine Nu'man Al-Faqirul Amin. Nu'manu Al-Faqirul Amin. Ku jiran Nu'manu Al-Faqirul Amin. Al-Faqirul Amin. Kun bar na jin muryar matan, ban jin muryar ku maza. Nu'man Al-Faqirul Amin.
Correct, yanzu na ji kadan. Nu'manu al-Faqirul Amin. Yanzu na ji muryan mai sunan shi maza, ba muryan mata ba. Allahu Akbar. Abin ban sha'awa. Nu'man wani bawan Allah ne. Wannan bawan Allah ana ce masa Nu'man. Shi wannan Nu'man mutumi ne da Ubangijin Allah ya yi shi talaka. Kana rajulun faqir, wani mutum ne talaka, yud'a Nu'man, ana kiransa An-Nu'man, amma talaka ne, ba kuɗi, ba abinci, ga yara kuma da yawa, wahalan sun hadu. An-Nu'man wanda bai zauna da kyau ba, na kare ni da shi mu fada cikin mata da maza duka. Ku zauna kaman ku ne manyan gobe. Ga Jabir ma ya wal da babban rawani shi, ya zo ne yana duba na kuma yana ji karan garan. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar ala Jabir, Allahu Akbar ala Jabir. Ya yi serious, ya fi ku duka. Masha Allah, tabarakallah. Ta shi sa bayan Allah, abin da zai faru shine wannan Nu'man basitul hal, babu kuɗi, yanayinsa akwai tausayi. Ujuru ummalihi qalila, inda yake aiki abin da waɗannan ma'aikata ke karɓa kadan ne. Kuma Nu'man na da kamfani, yana da danji, family kenan mai yawa. Shi yasa Nu'man ya wayi gari yana rayuwa cikin kunci. Wata rana cikin kwanukan da yake aiki don gona yake yi, yana dan jajara ababa kadan kadan. Ga kamar na doka wasu kansu ya fara kaman jankalala suna kwana, na kama ka cikin abin nan kaga bala'i. Allahu Akbar. Eh, Afrikana ya fara girgiza kai, za shi ya kai ya haɗi wani. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Sunan hedin shi nan Daburba. Ya sunan hedin nan? Ya sunan hedin? Allahu Akbar ala Afrikana. Ta kun sa abin da ya faru? Wannan Nu'man wata rana cikin tara kayan abinci ya zo ya sayar kasuwa, she ya je gamu da wani ainihin kotoku. Jiya sunan shi kotoku, yau ana ce mai wallet, ciki ake sa kuɗi. Amma jiya kuɗaɗen karafe ne masu kanawa zinariya, shi yasa bai a sa su cikin wallet. Cikin me ake sa su? Kotoku. In an girgiza sai ka ci kwa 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 kwa, kudade kenan. An gano ko? She Nu'man ya sinti kuɗi mai yawa. Wannan kuɗin ya ba shi mamaki, babban kuɗi ne, kuɗi mai yawa. Inda ya sinti wannan kuɗi, da yake talaka ne bai san yanayin kuɗi ba, amma she riƙa shaka she je gida. Da ya je kai gida, she ya buɗe kidaye kuɗin kwa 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 kwa, kuɗin ya kai 1000 dinari. 1000 dinari kuma a zamanin nan, hey, yana kusa kaman $10,000. Ƙaramin kuɗi ne? $10,000 ƙaramin kuɗi ne? To, in ka kai Amurka, wannan ƙarshen kudinka kenan. In kai wasa ka ga yafi haka yawa, sha tambaye ka na ka samu, me za ka yi da shi? Ashe ba ƙaramin kuɗi ba ne. Da Nu'man ya ga kuɗin nan ya kai 1000 dinar, she mamaki. Daga nan bayan ya anin gari ya waye shi, she ya sake dawowa zuwa ga na kasuwa. Ya zo da kuɗin ya kidaye, kan da ya kidaye kuɗin nan, haka nan kuma ya zo da kuɗin kasuwa. Inda ya zo kasuwa, daidai inda ya sinti kuɗin, she ya jara ya zauna wurin. Kuna ji na ko? Ken ka sinti kuɗi me kake yi? Kana ci ko? To ka ci wuta, ka ci mugu, za ka zama mugun yaro.
Ka zama mugun samari, ka zama mugun malami, ka zama mugun liman, domin ka fara cin mugu-mugu. Da Nu'man ya sinti kuɗi ya yayi, ya komo inda ya sinti kuɗin nan ne, she ya zauna wurin can, she ji wani na kuwa, ana tajiru, ni ne mai business wani, ni ne mai business wani, na batar da kudina a lokaci kaza a wuri kaza, shi yasa ya ahla suk, ya ku mazowan kasuwa, na manta da kudina ko na batar da kudina 1000 dinar, wanda zai kawo min kuɗin Allah ya ba shi lada mai yawa in kiyama ta yi. Hehehe. Ana batun lada ne. Wanda ya kawo ka ba shi share ko? Eh? Ko ba haka ba? Amma in ji shi wai wanda ya kawo min kuɗi na Allah ya ba shi lada mai yawa. Allahu Akbar. Ashe in Allah ya sa ka cikin mutane masu amana, ya sa ka zamo yaro na gari, to bukatanka ya biya. Shi yasa ya ce wanda ya kawo min kuɗi na yana da lada ranan kiyauma, kuma in dai lada na kiyama za baka, to tun baka mutu ba nan duniya ma Allah ya jara maka rayuwanka yayi kyau. Shi yasa in ka sata 1 cedi ka baro, in ka sinti 1 cedi wani, in ka ɓoye ka baro, don ba naka ba ne. Ko naka ne? To, daga nan she Nu'man ya tashi ya je wurin mai kuɗin, ya kusance shi, wa qala ya akhi, she ce ya kai dan wana, ai maganan ga da kai ga bai samun karbuwa, domin shi ya gan kuɗin ko? Kuɗin kuma na wurin shi. Amma she ce mai kuɗin, cewa da ka ce wanda ya ga kuɗin nan ya kawo mini ya samu lada babba wurin Allah, wannan bai sa a kawo kuɗin. Ina fata na ji, bai sa a kawo kuɗin. Ya za a kawo kuɗin? Abin da za ka ce ni, ya kai dandan wana, garinmu ga talaka na da yawa, shi sa ka ce duk wani talaka da ya ga kuɗin ya kawo na ba shi wani ciki, ko? Lokacin an kawo ko ba kawowa? Amma ka ce ladan kiyama ba so, Abdulmannan bai so, malam kenan, malam Mannanu bai so, ko yana so? Kudi yake so shi mai kama, ko? Taib. Ta sa daga nan she mai kuɗin ya ce, ka ji ni nan, ka ji abin da zan gaya maka. La yakunu lahu ajrun indi, ni wuri na dan ya kamin kuɗi na bai da fakop, amma Allah da ya kawo kuɗin sabida shin ya bashi lada. Ashe lalle kan in dai mutum na mai fahimtan wane ne Allah, ta maganan wannan mai kasuwanci ya ishe Nu'man, ko? Ba ni zan baka ba, ba ni zan saka maka ba, Allah da ke sama da ka kawo abin sabida shin shi zai saka ma. Kun ga babban magana ne ko? Ta me zai faru? Daga nan sha'uran Nu'manu bil khayba. Da Nu'man ya zo ya dubara ne don talaka ne sosai. In ya so in ya jin ka kawo kuɗi an baka kaza, lokacin nan shi ce to gashi, don ya san an bashi commission. Amma da ya duba ya gan ba commission, she Nu'man ya koma gida da kuɗin nan. Me yayi? Taufik, me Nu'man ya yi? Ban ji ba. Ya koma da kuɗin nan gida. Barakallahu fika ya Taufik. Wajada nafsahu fil hira. Nu'man yana cikin tafiya za shi gida, ya damu. Walam yastati an-nawm, bai ji daɗin kwana ba don kuɗin na wurin shi.
Kana almal yu'azzibu damira. Kudin nan she yana ba zuciyan shi wahala, yana ba zuciyan shi azaba. Ka san baka taba ganin 1000 ba, she ka gan 10,000. Ka san ba wasa ba ne ko? To shi ke ba shi wahala. Wani ku na sata kuɗi, she ga kuɗin ya mai yawa, she rasa gane ya zai yi. Ko ba ka ba? Ko ba ka ba? Yanzu kana nan she ka je ka sata 5 million. Me za ka da shi? Bai ma yawa ba. Don normal kuɗin da kuka sata wani 10 cedi, 5 cedi, 2 cedi, 15 cedi, in yayi yawa 20 cedi ko? Amma ya wuce wurin ka fara zama criminal kenan. She ka rasa gane ya za ka yi da kuɗin. To irin she samu Nu'man, kuɗin ya ma Nu'man yawa, bai san ya zai da shi ba. She hana shi kwana. Fil yawm thani, rana na biyu, akhadha Nu'man an-nuqud. Nu'man she doki kuɗin ya je zuwa ga kasuwa. Faqala, inda ya kai can kasuwa yayi abin da zai yi, bayan ya dawo, ya dawo da kuɗin. Faqalat imra'atuhu, she matan Nu'man ta ce, alam tu'thir ala sahibi, hawa baka ga mai kuɗin ba? She ce eh. She matan ta ce, a wannan kuɗin Allah ne ya ba mu ne don ya san halinmu akwai wahala. Matan zamani, condemn, condemn, ku ce musu condemn. Ashe ba yau ake samun condemn mata ba, dama akwai wasu. Don matan Nu'man wane ne? Condemniya ne. Menene condemniya ku ce? To. She ta ce ma mijinta, a wannan kuɗi tun da baka game shi ba, Allah ne kurum ya kawo mana. Allah na kawo kuɗi daga sama. Ganyen itace ne. Ku kada ni talakawa. Allah ya ba kowa. Tun da ba kowa ka ba ba, Nu'man ka ba kuɗi wani ne ba na Nu'man ba ne. Ba Allah ya kawo muku ba. Ta ce ai Allah ya san halinmu da halin yaranmu da nuwa da muke ciki, ya sa ya taimaka mana. Bayan Allah. She sa she ta ce ma mijinta Nu'man, a'tini bid'ati dananir, ka bani wasu dananir dan kadan haka. Ku ji halin matan condemn. Me za ta yi da shi? Ashtaril bayda wal halib, in je in sai kwai da madara. Allah, condemniya sosai kenan, condemniya. A ci coyi ko? Eh, a ci soti kenan, coyi. Allahu akbar. Eh, a ci a kare. To, sai ta ce ma mijinta, ai yaranmu sun manta ma da wani abu na duniya ana ce ma abin nan kwai. Kaga za ta bitin shi ko? Wasu sun manta da wani abu ana ce ma abin nan me? Kwai. Shi yasa barin jan sai musu kwai, ba kwai ba, toyin za sai musu. Toyin. Ba kwai za sai musu, me za sai musu? Condemniya. To daga nan me zai faru? Ta ce ma mijinta, atfalu Nu'man, kuma ga yaranka suna cikin hali na wuya, nuwa ya kai inda ya kai. To wanga maganganu nata, mata ta yi ma miji magana haka, she ta shigar da shi cikin rikici ko? She sa matan ta rikice, a tashi a saya. A tashi a saya. Wanda ke so aljanna ya daga hannun shi ya ce Allahu akbar. Wanda ke so aljanna ya ce Allahu akbar. Allahu akbar. To shikenan, nahnu shababu, aha. Nahnu shababul Qur'ani, nahnu ibadur rahmani, nahnu shababul Qur'ani, nahnu ibadur rahmani. Sai ka tanun kaka.
Natasama bil imani wa yusabi'u lidayyani.
Nur Qur'ani nusma mustur Nurun. Khalas, khalas, jazakumullahu khair. Allahu akbar. To, a zauna. To, yanzu ga tambaya. Maganganun matan nan, talaka mai aminci Nu'man, maganan ya shige shi. In ji ta, ta ce ma Nu'man, da ka ce ka nemi mai shi ba ka gane shi ba. Wannan na nuna cewa wannan kuɗi kyautayi ne Allah ya ba mu don ya san hali da muke ciki, ya san talauci da ke binmu. Shi yasa ya kai Nu'man, ka bani kuɗi kadan in je in sai ma yaranmu kwai. She na ce me za sai musu? Na ce me za sai musu? Toyi, toyi, ba kwai ba, toyi. Da halib, wai da halib, madara, nono. Ya so su more, malam morewa. Allahu akbar. Kware kuwa. Kun ga lamarin ko? To me zai faru? Yakadu auladuna yansauna ta'maha. Wai mun jima ba mu tuna da kwai ba, har yaran ma sun manta akwai wani abu sunan shi toyi. Shi yasa tunda Allah ya ba mu kuɗi, bari mu je mu sai kwai da toyi, in ya so mu yi madara mu sha. Bayan Allah, mun ga maganganu ya shiga Nu'man. To nan zan tambaye ku, hal yastajibu Nu'man tawsiyati zawjatihi am yu'id al-mal ila sahibi? Shin wanga maganan ga da ta yi gaskiya? Nu'man talaka ne, gidan akwai nuwa sosai. To tunda an nemi mai kuɗi ba gani ba, shin a canya kuɗin ko dai a je a nemi mai kuɗi? Wannan shine tambaya. Aha, wa zai bani jawabi? Wanne za yi? Na'am, bakana ne. A da ne mai kuɗi. To, wa kuma? Aha. Nu'man, Mannan, aha. To shi ya ce bai bayewa, shi ya tunga clear. Wai ko fuck off bai baye, in ka kama abin shi je wurin Allah ka karɓi ladanka. Ko ba ku ji ba? Ba haka ya ce ba? Aha, to shehu ya za yi? A karbo ladan sha kiyama, nan duniya da ba shi yo. Ladan kiyama fa za a yi ladan, aha. To, wai ya kamata a yi haƙuri a ji yunwa a koma da kuɗin. Shin in ka samu kosan abokinka daki kana barin shi? Eh? Ka kawo fantanka ka aje ba ka buɗe ba, amma ka zo kullum ka ga yana shanyewa, an yi mai faniye. Ko? Ashe kun san abu mai kyau, shedi gangan, ko? Masha Allah. Tayyib, to yanzu ku ji jawabi. Da Nu'man ya ji maganar matansa, abin ya shiga shi sosai.
Shega kama ba haka ba ne. Ista'adha Nu'man billah. Gaba da ya shace a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Kaga shaitani ya shiga cikin rigan wa matan nan. In bai yi wald ba, shaitani ya bi kanta shigan na shi kuma. Lokacin shi ya condemn, ita mata condemn, family kuma su me sun condemn. Sai sa condemn to girabu, condemn to, condemn to. To bayan wannan condemn ba condemn kuma. Kun gane ko? Don Annabi Muhammad, masu rowa, na kira suna ne ba ku ansa ba. Annabi Muhammadu yana da wani magana mai kyau, yana cewa duk wani nama da hanta da hanji da haramu ya shiga ciki, aka bi ciki aka gina shi ya zama mutum, ta wutan jahannama za sa shi in ka ci haramu. Shi yasa ku sa hankali da sata nama, ku sa hankali da sata garin mutane, ku sa hankali da sata bisketin mutane, ku sa hankali da anin cofi-cofin ruwan mutane da fantansu. In ya baka ya baka, in bai baka ba hey. In kuna cin abinci, she gaban wani akwai nama, gaban ka ba nama, in ka je ka ɗauki naman nan ka sata nama. Na san kotokoliya yayi wannan, kotokoliya yayi wannan ko? Nama na gaban wani ka je ka ɗauki, sunanka barawon nama. Na aha, wani ya daga nuna ji. Ya abincin kubi na mana gaban shi na yi. A na ku biyu ne. Annabi ya ce ya gulam sammillah wa kul bi yaminik wa kul mimma yalika. Wa ka ce ma in ji annabi ya kai yaro, sammillah, in za ka ci abinci ka ce bismillah. In ka kara ce bismillah, ka ci da hannunka dama, right. Sa'an nan kuma ka ci abin da ke gabanka, kaka ci abin da ke gaban wani. Tama ba laifi, nama dai in an sa guda na ku biyu ne, amma an sa biyu kowa da nashi. In na gaban shi na da girma, naka kankani, in ka je ka doki nashi sunanka barawon nama. Ya sunanka? Da annabi ka ci wanda ke gabanka, kaka ci wanda ke gaban wani. A malam Osi na labari. To in ji malam Osi wai to shakkan motsa ya zo gaban ka fa. Kai kana sa akwai experience nan ko? Allahu akbar. Ha? Lalle. Ha, na ga Shehu kuma daga nuka kuma me? Aha. Malam Shehu kuma to yanzu kai gaban ka ba fulo. She fulon duka an sa shi mistake. Munira ta je ta zuba gaban shi. Ta ji ma ciwo. Yanzu ya za ka yi? Eh? Kai ga babban mutum ya yi tambaya, aha, na labari. Kawai shi ya motsa da abincin nan shaido kina mai ci, ka zama barawo. An sa ma suna barawon nama. Ko? Ya zama barawon nama, aha, malamin nan.